Jami'an tsaro na cikin shirin ko-ta-kwana a Abuja, yayin da a wannan rana 1 ga watan Oktoba shekarar 2024 ake bikin cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wasu ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar sun yi kira da a gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa domin nuna adawa da manufofin gwamnatin Shugaba Tinubu kan tattalin arziki da ƙarin farashin man fetur, wanda su ne jigo wajen jefa 'yan ƙasa cikin halin matsin rayuwa. Wasu shugabannin ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun ce za su ci gaba da matsawa gwamnati lamba a kan irin manufofin da ta ɓullo da su wanda suka ce sun sanya al'ummar Najeriya cikin halin ha'ula'i. 'Yan Najeriya da dama dai sun ce za su fito don bin sawun zanga-zangar domin nuna ɓacin rai saboda gazawar gwamnati na cika alƙawurran da ta ɗauka. To sai dai kuma a ɓangare guda rundunar 'yan sandan Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja ta sanar da cewa babu wani bayani da ta samu kan cewa za a gudanar da zanga-zanga, kuma ta ɗauki matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya DCP Isyaku Sharu ya shaidawa BBC cewa kullum a shirye suke wajen tabbatar da doka da oda. Ya ce a kodayaushe ba ma barin ko-ta-kwana, musamman idan muka samu wani labari na gudanar da wata tarzoma ko zanga-zanga ko dai yin wani abu da zai haifar da wata matsala ga tsaron ƙasa. To ba ma wasa, muna yin duk mai yiwuwa wajen kare rayuka da dukiyoyin mutane. DCP Isyaku ya ce haƙƙinsu ne don haka a koyaushe cikin shiri suke. Batun za a gudanar da zanga-zanga a ranar bikin 'yancin kai mu dai ba mu samu labarin haka ba don ba a sanar da mu ba, a jarida muka gani. To don haka mu ko da zanga-zanga ko ba zanga-zanga, mu haƙƙinmu ne mu sauke nauyin da aka rataya mana na tabbatar da zaman lafiya. A farkon watan Agustan shekarar 2024 an gudanar da zanga-zangar gama-gari a Najeriya, inda al'ummar ƙasar suka fita don jawo hankalin gwamnati game da ƙaruwar matsin rayuwa da jama'ar ƙasa da dama ke fuskanta. To sai dai kuma zanga-zangar ta rikiɗe zuwa tarzoma a wasu jihohin Najeriya bayan wasu matasa sun fara afkawa wuraren ajiye abinci suna wawashewa. Hakan ya haifar da arangama tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro. Zanga-zangar ta watan Agusta ta janyo asarar rayuka da dukiyoyi.